تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 26 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 8 ga watan biyar shekara ta 2021 miladiya. Muna da cikin suratu Al-Ma'ida. Wannan majalisin mu na yau shine majalisi na 27 cikin majalis na tafsir Alƙur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Khalid bin Walid. Muna cikin suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 14. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
Na'am.
وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana kan Yahudawa da yadda suke saba alkawari da Allah ya yi da su, ya ce to su ma nasara haka suke. Wa minal ladina qalu inna nasara, aka wanda suka ce mu nasara ne, sai aka ce qalu inna nasara, kamar ana nuna da'awar su cewa da'awa ce ta ƙarya. Kuma da ke cewa nasara daga ainihin taimakon addini ne, to kamar na so a nuna da'awa suke. In ka ce wani ya ce shi musulmi ne, haka kamar kana shakka game da kasancewar shi musulmi. Shi dai a da'awar shi yana cewa shi musulmi ne, amma aikin shi bai nuna cewa shi musulmi ne. To shine Allah ya ce wa minal ladina qalu inna nasara, wanda suke da'awar suke yaz'umuna, suke ikirarin cewa su nasara ne, su ma akhadna mithaqahum, mun riki alƙawari da su, amma ba su cika alƙawarin ba. Babban alƙawari shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa idan annabi ya zo to za su imani da shi. Annabi Isa ma ya gaya musu haka. Ayyuka qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Wannan shine alƙawari mafi girma da suka saba. Allah ce fa nasu hazzan mimma zukiru bi, sai suka manta rabo mai girma cikin abin da aka tunatar da su da shi, suka manta da shi. Ashe rashin aiki da ilimi kamar manta shi ne. Idan mutum yana da ilimi bai aiki da shi ba, to a hukuncin ya manta karatun, ko da yana iya karanta karatun. Yasa suke cewa al-ilmu yahtifu lil amal fa in ajaba wa illa irtahal.
Din da ilimi ya sauka, to yakan yi kuwa ya kira aiki don su zauna tare. Idan aiki ya amsa kira ya zo, to sai su zauna, wa illa irtahal, in ba haka ba sai ilimin shi ma ya tashi. Mana ilimi na hakika baya zama a gurin da babu aiki. In ya zo zai kira aiki, ya kira shi da babbar murya. Idan aiki bai zo ba, to ilimin shi ma sai ya tashi. Yasa su ma sun manta abin da aka koyar da su. Fa aghrayna bainahum al'adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah. Allah ya sanya ya ce muka jefa al'adawa, gaba, wal baghdha'a, da kin juna tsakaninsu, ila yawm al-qiyamah, har zuwa ranar tashin kiyama. Nasara suna cikin saɓani mai tsanani. Kila kai da kake gefe kai ne baka san saɓanin nasu, amma akwai saɓani mai tsanani. Su saɓanin su ma gaba ɗaya na kafirta juna ne, musamman a da. Yanzu sun ɗan yi iya siyasa, suna ɓoye saɓanin. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Haka zaka ɗauka tare suke, amma zukatansu daban-daban ne, kuma kowanne yana ganin shine ainihin Kirista. Ko da tarihin kafuwar ƙasar Amerika, wani ɓangare na wanda suka yi hijira daga Ingila da wasu ƙasashen Turawa suka koma Amerika, rigingimu ne na addini, musamman tsakanin Protestant, wanda da Larabci ake ce mata Protestant, wanda Martin Luther ɗan ƙasar German ya yi ƙoƙarin kawo gyara da yaƙar bidiyo'i a cikin addinin Kiristanci. Ya ɗauko hanya ta gyara, amma bai kai ƙarshe ba, domin su wannan Protestant ɗin kace su ne wanda suke ƙoƙarin cewa a bi abin da ke cikin littafi mai tsarki kai tsaye, domin aƙidar Katolika suna ganin littafi mai tsarki ba kowa ya bai halatta kowa ya ɗauka ya fassara ba. Ita za ga ba a sauke shi, ba a sauka, sai dai shi fasso in ya zo ya zaɓan inda zai karanta ba, ya ce buɗe wuri kaza, sauran abin da ke ciki baka sani. Kuma sun ce tafsirin shi akwai falsafa a ciki, akwai rumuz, ba kowa zai iya ganewa. Saboda in ka ce za ka kanka fassara, to za ka halaka. Shi wannan ya yi ƙoƙarin tarjama Injil ɗin zuwa ga yaren shi na Germany, kuma ya ce kowa ya bi abin da ke cikin littafi. Magana cewa fastoci ba sa aure duk ƙarya ne. Maimakon su yi aure su ƙi yin aure, kuma su koma suna zina suna luwaɗi. To wanda suka bi shi ana ce musu kaman 'yan tawaye, shi ne wani Protestant wanda suka yi tawaye. To an samu rikici mai girma wanda ya kai zuwa ga kashe-kashe, ittihad, ba ƙaramin rikici ba, zubar da jini da kashe su. To wannan yasa suka hijira bayan an gano Amerika, suka dinga komawa ƙasar Amerika, wanda za ka samu yanzu wannan aƙidar ta Protestant tana da ƙarfi, kusan ta mafi kowace ƙarfi a Amerika. To sakamakon rikici ne kai su, kuma su abin da ya fara cewa sai ya dace da abin da Yahudawa suke cewa, domin ko kuma abin da Yahudawa suke so, domin kamar da muka yi bayani, da Kiristoci suka ɗauki Yahudi a matsayin najasa, ko sayayya ya zo yi to ba a haɗa hannu da shi, sai dai a ce aje kawai, in ya aje a ɗauka, saboda najasa, shi ya kashe Annabi Isa. Amma shi sai littafi ma ya ce ai Almasihu wulida yahudiyya, ai shi kanshi Annabi Isa ba Yahudi ne, saboda haka magana ka cewa kana gaba da Yahudawa ba ta taso inda ka Kirista ne. Shi ma Annabi Isa ai bani Isra'ila. A shahid dai, duk wanda ya karanta tarihin su ko ya dan ji wani abu daga cikin tarihin Kiristanci a da da yanzu, zai san cewa akwai saɓani mai ƙarfi tsakaninsu da gaba tsakanin wannan ɗariƙar da wannan ɗariƙar da wannan ɗariƙar, wanda ya kai ga yaƙe-yaƙe a ƙasashen Turawa, wasu sun bar ƙasashen sun yi hijira da sauransu. Baka ɗauka wai zaman lafiya suke. Sai dai idan suka zo za su fuskance mu, to sai su manta da saɓanin da ke tsakaninsu. Za su samu al'aduwul mushtarak, maƙiyi na gaba ɗaya. Wannan istratejiyar shine wasu daga cikin musulmai ba su fahimta. Suna ganin cewa in za ka yaƙi dole ka yaƙi kai kaɗai wanda kake da irin fahimtar ka. Wannan kuskure ne. Akwai da mutumin da maƙiyinka ne ma, amma yana da sassaucin adawa. Wallahi wani zubin za ka iya haɗa baki da shi, ka haɗa kai da shi don ka yaƙi wanda yake da adawa matsananciya. Amma wasu jahilan sai su ɗauka duk wanda bai tare da mutu maƙiyin, ko da musulmi ne, akan matsala ɗaya ta fiƙihu zai yi baran-baran da kai. Kuma yana ganin bi ayyati hal, ta wace kowace fuska bai halatta samu ta'awun ba, taimakekeniya tsakanin ka da shi.
Wani ma sai gwammace je ta'awun taimakekeniya da arni, amma kai kayi laifi saboda ka saba mai a matsala kaza, a matsala kaza, saboda kai ba za a yi ta'awun da kai ba. Wannan kuskure ne. Akwai lokacin da in dai mutum yana ansa sunan musulmi, to ka sani makiya Allah sukan ainihin nufe shi su ga sun gama da shi. Duk da suna bambance tsakanin musulmi da musulmi, amma ƙarshe dai ko da sun gama da musulmin da suke ganin ya fi hatsari, to kai mai wanda ake ganin hatsarin ka bai kai ba, kai ma ba za a ƙyale ka. Ina fata gane. To akwai yaƙin da in za a yi dole sai an manta da saɓani. Ba wai za a manta da saɓanin ba ne gaba ɗaya a ce wanda yake kan daidai ba daidai yake ba, ko kuma a ce a wani yanzu daidai kake. Saɓanin na nan, amma dai za a ɗan kau da kai, don wannan wata kadiya ce mushtaraka, abu ne wanda ya shafe ni ya shafe ka, tsakanin musulmi da wanda yake ya saba mai. Hatta wanda ba musulmi ma Allah ya sa su darajat wajen gaba. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Ina fata an gane. Yanzu ya kai ga hatta shugabanni zaka ga wani ƙasashen da ba musulmi ma suna neman taimakon su. To ina ga dan uwanka musulmi? Wannan ba zai hana ka mai nasiha ba, ka gaya mai gaskiya, nuna mai kuskuren shi, amma ba zai hana in an samu wata qadiyya wanda yake kai da shi kun yi ittifaki akai, ku haɗu ku yi ko ainihin ba kanku kariya. Ko mutum ba musulmi ba ne, kuna ƙasa ɗaya, sanda manzo Allah ya je garin Madina, ai an yi wannan ittifaki da Yahudawa, kuma aka ce a zo a zauna lafiya, a rubuta wasiƙa wanda ta yi kamar da constitution lokacin na zama garin Madina tsakanin musulmi da ragowar mushrikai da ragowar Yahudawa. Aka ce duk wanda zai kawo ma Madina hari, to gaba ɗayan mu zai kawo hari, za mu haɗu mu ba da martani. Ina fata an gane. In ɗaya daga cikin mu je mu yi maganan hatta ba da diya, ko idan diya ta hau kan wani, to za mu haɗu mu haɗa kuɗi mu biya wannan diya. A gashe wanda ba musulmi ma, idan wani abu ya haɗa ku ko zama gari ɗaya, ba laifi ba ne in ka tabbatar ba zai yaudare ka ba, ku haɗa kai akan wata juz'iyya. Amma haɗa kan bai nuna cewa kai ka zama shi, shi ya zama kai, ko ka manta da aƙidarka ka ce da kai da shi daɗe ne. A'a, wannan shine kuskuren. Ni daban, kai daban, ni musulmi ne, kai kafiri ne. Wani yana cewa wai a daina cewa abokan zama kafirai. To mun baka ce musu kafirai ba, za ka ce musu kafirai ne. Wannan abu ne musallam. Kai ma a gurin shi kafiri ne, ko ba ka ba ne? Ba zagi ba ne. Ina aka tambaye kirista na gaske da Allah, musulmi duk wanda bai bin Annabi Isa, bai yadda da Annabi Isa ba a yanda kuka yadda da shi, zai shiga aljanna? Zai ce a'a. Mabiyi ne ko kafiri? Zai ce kafiri ne. Saboda ka wannan wani yaudara ce kawai, ce wai a cika a ce musu kafirai, kafirai ne wannan. Kuma in baka ce musu kafirai ba, to kai ma ka kafiri. Shekul Islam abin da ya ce ke, duk wanda man shakka fi kufri, duk wanda ke shakkar wai wayannan da suke cewa Allah ɗaya, Allah uku ne, ba kafirai ba ne, ko shakka mutum yake, aw sahaha mazhabahu, ko ya inganta abin da suke kai, ya ce abin da suke kai daidai ne, ba laifi ba ne, eh, in an je lahira zai yi musu shiga aljanna, ya zama kafiri. Shi ma ba laifi, ya ce to kai ma ni ma a gurinka kafiri ne. To aka yi mai ce ma kafiri ma ai kana da matsala ko? Shi musulmi yana so wanda ba musulmi bai ce mene kafiri, dan ka tabbatar cewa babu tare da kai, mana na kafirce ma aqidar ka. Dama ya musulmi bai zama musulmi sai ya zama kafiri. Wa man yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka. Kaga sai da ka gabatar da ka kafirce ma taguti, manan kafircewa ka ce baka yadda da shi, shine manan kafirci. To ba za ka zama musulmi ba sai ka kafirce ma tagutu, sannan sai ka imani da Allah. Yasa la ilaha illallah ai shine al-kufr bi tagut. In ka ce la ilaha, wannan korewar din ma'anar shi takfur bi tagut, ka kafirce ma tagut. Saboda idan wanda ba musulmi ma ya ce ma kai ba kafiri ba ne, to ka ce a ni a gurinka ya kamata in zama kafiri, domin abin da kake bauta mawa ni na kafirce masa, ko ba ka ba ne? Saboda ni na ka kafiri ne, ni akan aqidarka ni kafiri ne, kaka ce mun mabi. Domin ya ce kai ba kafiri ba ne, kamar ya ce kana bin addinin shi, ko kai ma kafiri ne. Isa Allah ya fito ƙwaro-ƙwaro ya ce kul ya ayyuhal kafiru, ba wani ɓoye-ɓoye, kai kafirai ku saurare mu. Duk da wani zai ce to Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Eh, wannan wajen uslubin magana a nan da ake kawo hikima, amma wajen nuna bambanci idan zaka kawo ƙwaro-ƙwaro ce kai kafiri ne. La a'budu ma ta'budun wala antum a'bidun, qul ya ahlal kitabi lastum ala shay hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum. Kace ma Ahlul kitabi ku fa baka kan komai Sarkar musulunci yana haɗa tsakanin musaraha da liyuna, ba sa cin karo. A fito fili a gayya musulunci yake, kuma a faɗe shi cikin tattaushen harshe. Zuba suna haɗuwa kuma saduwa suna haɗuwa. Ina fata an gane. Saboda haka akwai gaba mai tsanani tsakaninsu. Isa Allah ya ce wa garena bainahum adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah, har zuwa ran tashin alkiyama zaka samu nasara ƙungiyoyin da suke cikin su akwai gaba mai tsanani. Sai ce wa sawfa yunabbihum Allahu bima kanu yasna'un. To Allah zai ba su labarin abin da suke aikatawa. Kaga wannan ya nuna cewa a lahira ba za ka shiga wuta ba sai ka gane kuskurenka. Mana duk wani musu da ake a nan duniya, to ranar tashar kiyama sai an yi bayani filla filla, wane shi ke da gaskiya, wane shi ne bai da mene gaskiya. Sai ka yi kaza, ka yi kaza, wa ya gaya ba ba haka ba ne, kun yi kaza, kun yi kaza, ba haka ba ne. A yi bayani a ƙura mutum ya tabbatar cewa ya cancanta ya shiga.
أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا.
Na'am.
يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو ويعفو عن كثير.
Na'am.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Allah subhanahu wataala ce ya ahlul kitab, ya ku wanda aka baiwa littafi, kad ja'akum rasuluna, hakika manzanmu ya zo muku, bayyana lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab, yana bayyana muku abu mai yawa cikin abin da kuke ɓoyewa da littafi. Daga cikin abin da suka shahara da ɓoyewa tun a wancan zamanin, bayan ɓoye siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sukan ɓoye mas'ala ta jifewa. Idan mutum ya yi zina bayan ya yi aure, aka kama shi za a jefe shi ne. Yahudawa suna ɓoye wannan. Lokacin da wani Bayahudi da Bayahudiya suka yi zina, aka kawo suka ce a je wajen annabi musu hukunci. Da aka je wajen annabi sai yake cewa mata jiduna fi kitabi, zan muku hukunci da abin da ke cikin littafin. Me a littafin, me hukuncin wanda ya yi zina bayan ya yi aure? Suka ce ai za mu ainihin bakanta fuskar shi, za a nemo gawayi a shafa mai a fuska, a yawo da shi a gari, a mai atile, a mai ihu, ya ji kunya. Zana ce ƙarya kuke. Fatu bi Taurat, a kawo at-taura din a karanta. Aka kawo at-taura, al'awar wani mai ido da aka ce to karanta, shi ne Alaramma. Da ya zo karatun sai ya sanya hannunsa akan inda ake maganar jifa, sai karanta gaba da baya. To a kuma akwai gangaren na at-taura, shi ne Abdullahi bin Salam ya ce ɗan daga hannunka mu gani mana, daga hannun inda ka ɗan danne ɗin nan, nan muke so mu gani. Sai ya daga hannunsa, fa idza ayatul rajmi taluh, sai ga ayar jifa tana kyalli. Ce to gashi nan jefewa ake. Manzala ce aje a jefe shi, a jefe su. Mai ruwa ya ce ina ganin ana jefan su, shi namijin saboda ƙarfin hali duka fa ana jefe su da namijin da matar, amma yana ƙoƙarin kare matar dutse kada dutse ya same ta, wanda ƙarshe dai dole za a gama da shi a gama da ita. To shine ma'anar yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitab, yana bayyana muku abu mai yawa daga cikin abin da kuke koyewa a littafi. Yanda Qur'ani ya zo cikin suratul Ma'ida da cikin suratu An-Nisa da suratu Ali Imran da suratul Baqara, yake bayani game da abin da ke cikin littattafan Yahudu da Nasara. Wannan karan kanshi ya isa ya nuna mu'jizar Qur'ani. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso baya rubutu baya karatu, kuma an san tarihinsa, ba a taɓa sanin cewa ya je wani guri ya yi karatu ba. Amma sai gashi ya zo a lokacin ustazan duniya masu ilimi su ne Yahudu da Nasara, ko mu tsaya ne? Su ne Yahudu da Nasara.
Kaga mutumin da bai yarda da kanshi ba, ba zai ibo rigima ba ya ce zai ci gyaran masu ilimi. Amma Qur'ani sai ya zo yana cin gyaran su. In sun samu saɓani ma Qur'ani ya ba su amsa. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthar alladhi hum fihi yakhtalifun. Wannan Qur'ani da kuke gani yana ba Ahlul kitabi labarin abin da suke samun saɓani akan shi da yawa. Wannan a karan kanshi ga wajen masana shi ma wata fuska ce da take nuna mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ci su gyara a gurare mabambanta, kuma sun san abin haka ne. Hamma Allah ce qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Manzon bai taɓa karanta at-taura ba, kuma yana littattafan na at-taura da injila suna da wahalar karatu da fahimta saboda jagwalgwalan da aka sa a ciki. Amma ya Qur'ani ya zo ya ce nan da kuka ce kaza ba haka ba ne, nan da kuka ce kaza ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Wannan yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yaqini, kai ba ma yaqini ba, abin ba a hannun shi yake ba, abin yana hannun Allamul ghuyub ne, masanin gaibu, wanda yafi kowa ilimi, Allah subhanahu wataala. Shi sa ya kura Yahudawa. Bayan da Yahudawa suka zo suka ce eh, abin da aka faɗa a Qur'ani ba haka ba ne. Yasa wasu daga cikin marubuta kamar mustashriqun suna ƙoƙarin su ce ai Qur'ani kamar kwaikwayo ne na Attaura da Injila. Qur'ani ya kwaikwayi Attaura da Injila, saboda ka ba wani abu ne samu da abin da Qur'ani ya kawo to zaka samu akwai shi a Attaura, akwai shi a Injila. Wanda masu adalci daga cikin su sun san cewa mai kwaikwayon wanda ya fi shi ilimi zai yi ya ci shi gyara? Ba zai ci shi gyara ba. Musamman bisa kaddarawa a gurinsu sun yadda cewa annabi bai taɓa zuwa ya yi karatu ba, bai iya rubutu da karatu ba. Duk wanda ya kirkiro wani abu tare da kuma yana fama da jahilci, dole ka same shi yana mene? Yana taka tsantsan, bai so ya shiga cikin rigingimu masu yawa, domin ya san in ya shiga rigima ba zai fita lafiya ba, ko musamman wanda zai rigimar da su suna da yawa kuma sun fi shi ilimi. Amma Qur'ani ya kutsa cikin aƙidin Yahudawa da tarihinsu, ya dinga cin su gyara. A lokacin suna ganin a duk duniya su ne masu ilimi na annabawa. Qur'ani ya ci su gyara a aƙidinsu, hatta labarukan da suke ciki, labarin abin da ya shafi Ashabul Kahfi. Allah ce sai yaquluna salatatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Yace duk wannan rajman bil ghaib. Wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim illa mira'an zahira wa la tastafti fihim minhum ahada. Irin wayannan sun tambaye shi game da ar-ruh, yas'alunaka anir ruh qul ar-ruh min amri rabbi, ya ce wa ma utitu min ilmi illa qalila. So ko wannan babin kawai in ka tsaya a nan zaka tabbatar da cewa Qur'ani daga Allah yake. Dan ba makarecin da zai gangancin kalubalantar mai ilimi fiye da shekara 1000 yana ilimi, ya yi rubuce-rubuce, yana da annabawa, ka zo rana ɗaya ka ce a littattafan naka can da kace kaza ba haka ba ne, can da kace kaza ba haka ba ne. Wannan alama ne na yaƙini da yake cewa addinin musulunci daga Allah yake, Qur'anin nan daga Allah yake. Yasa Allah ce qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab. Yana muku bayanin abu mai yawa daga abin da kuke boyewa a littafi. In kun ɓoye abu sai Qur'ani ya zaƙulo ce ga yanda abin yake. Wa ya'fu an kathir, kuma yana kauda kai daga wasu masu yawa. Akwai wasu matsalolin ma da kun ɓoye, amma Qur'ani ya rufa muku asiri saboda kila ba su da muhimmancin da za a bayyana, sai aka bayyana wasu, wasu kuma saboda ƙananan matsaloli ne ba a bayyana ba. Ka san idan mutum ya yi kurakurai da yawa, to kada ka damu da mai ƙananan matsalolinsa, ka ɗauko manya-manyan matsalolin wanda in ka rubuza su ka rubuza aƙidar shi. Amma ƙananan matsalolin ko da ka kure shi a nan, yana nan ne kan aƙidar shi. Ina fata an gane. Kamar za a yi mu'amala tsakanin Ahlus sunna da shi'a, to kada ka ɓata lokaci wajen tattauna da ɗan shi'a game da shafar ƙafa, ƙafa za a wanke ta ne ko za a shafe ta ne, ko game da auren mutu'a, domin wannan ba su ba ne rukunne na aƙidar mene shi'a. Bisa kaddara ko da ka kure shi a wayannan, wa yanzu bai nan aƙidar shi ta shi'a ba abin da ya taɓa ta, zai ce to bari dai a je a ƙara bincike. Amma manya-manyan matsalolin da a kansu turakun da aka gina aƙidar shi'a a kai, Su za ka girgije, in suka girgiza wayancan ma gaba ɗaya za su bi su su rugurguje. Yasa Qur'ani wa ya'fu an kathir ko wasu mas'alolin sai ya kau da kai, ba sai ya tona musu asiri ba. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika wani haske ya zo muku daga Allah, sai kawo shi na kira dan ya nuna girman hasken. Wa kitabun mubin, kuma littafi mai girma wanda yake mabayyani, komai a cikin littafin filla filla yake ya zo muku. Sai Allah ce mai
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah subhanahu wataala ce yahdi bihi Allah, wannan hasken da ya zo da wannan littafin da ya zo, Allah yana shiryar da shi, yana shiryarwa da shi man ittaba ridwanahu, wanda yake ƙoƙarin bin ainihin yardar Allah. Manan Allah yana shiryar da wanda yake son shirya. Wallazina tadaw zadahum huda. Kullum idan kana son gaskiya da gaske, to insha Allah ko da ka karkace, to ba za ka mutu ba sai Allah ya dawo da kai mene kan gaskiya. Shine wallazina hatadaw zadahum huda, wanda suke ƙoƙarin su shirya, to Allah zai shirya da su. Amma mutum ga gashi akan bata kuma ya mutu akan bata, to daman zuciyar shi ba shirya take nema ba. Ita zaka mamaki da yawa wasu suna karanta Qur'ani amma su dinga alfahari sun haddace Qur'ani, amma kuma sai ga gansu a karkace. Saboda me? Saboda ba suna karanta Qur'ani ba ne dan su shirya, suna da aqidar su da su riga sun yarda da ita. Saboda ka ba shirya suke nema a Qur'ani ba, suna neman Qur'ani ya goyi bayan su. Idan zai tafsiri daga ɓangaren hannunsa amma ba zai shirya ba, saboda ya riga ya yi itikadi kafin dalili. Saboda so yake Qur'anin ya nemi ya goyi bayan sa, to zai dinga malkwado ayoyi, ya dinga cewa wannan suna nuna abin da yake kai shine gaskiya. Domin Qur'ani hammalu lil wujuh, Qur'ani yakan ɗauki fuskoki na fassara. Kamar yanzu an zo an ce abu Allah istaqamu ala tariqati, ce to kun gani tariqan mu kenan ta Tijjaniya, ita ake nufi a nan. Kaga wannan ba shari'a yake nema Qur'ani, yana neman Qur'ani ya goyi bayan shi ne ko? Domin a tariqati sai ce Tijjaniya ake nufi. To dan Kadiriya zai yadda? Shi ma ba zai yadda, zai ce to a ai Abdul Qadir ya riga Tijjani, ko baka ba ne? To shi ake nufi, ko baka ba ne? Shi ma wanda ya riga Abdul Qadir ya ce a'a ana nufin Sanusiya ce. Ka gani? Amma da mutum shari'a yake nufi, ya san hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Shi yasa malamai suka ba da ka'ida. Ma ya shekul Islam yana cewa duk wanda ya karanta Qur'ani yana mai neman shari'a a Qur'ani, to Allah zai shirye da shi. Ya ake karanta Qur'ani da neman shari'a? Shine ka karanta shi bit tajarrud. Duk wani abu da kake ka taso a kai, in kana karatun Qur'ani kai watsi da shi. Ka sa Qur'ani ya zama jagoranka, ba kana gaba Qur'ani yana binka. Shine suke cewa i'taqid istadilla qabla an ta'taqid, la ta'taqid qabla an tastadilla fatadil. Kafin kai kudurta cewa abu kaza kaza ne, abu kaza yana da kyau ko abu kaza bai da kyau, kar ka yadda sai ka nemi dalili. Ina fata an gane. Kada ka fara yarda da abu sai kuma ka ce bari in je in nemo mene dalili, ba za ka bace. To mafi yawancin masu alfaharin sun haddace Qur'ani, za ga sun yadda da wasu aƙidu nasu tun kafin su karanta Qur'ani. Wani waliyi ne, yana da ikon da zai juya duniya, zai ba da ceto, salatul fati ta fi Qur'ani. Irin wannan kwamacalar mutum ya yarda da sai ce a kawo Qur'ani. Yanzu so yake ya zaƙulo wace aya ce zai iya murɗe ta ta goyi bayan abin da daman tuntun ya mene ya yarda da shi. Yanzu wannan yana neman Alƙur'ani ya goyi bayan shi, ba shi ya goyi bayan Ƙur'ani ba ko? Yanzu wannan a ina ya sa Ƙur'ani, a gaba ko a baya? A baya. Yana so inda ya shiga Ƙur'ani biyo shi. Sai ake ka sa Ƙur'ani a gaba, in Ƙur'ani ce a yi nan, a yi nan, a yi dama, a yi dama, a yi hagu, a yi hagu. Shi ne ma'anar i'taqid qabla an tastadil. To shi ne ma'anar yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwana, wanda a zuciyar shi yana neman yardar Allah. Ko da ya ɓace a farkon al'amari, in dai da gaske yake shirya yake nema, Zaka ga in ya ga shiriyar sai ga ya bi ta. Shi yasa Abdullahi ibn Salam da Yahudi ne, amma da ke a cikin Yahudawa shiriya yake nema. Ranar farko da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji magana ta farko, ya ce falamma tabayyantu wajhahu, lokacin da na yi dirasa na kalli fuskar shi da kyau, fuskar manzon Allah kawai ya kalla, ya ce araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Fuskar manzon Allah tun kafin ya ce komai sai na gane wannan fuskar ba fuskar makareci ba ne. Kaga wannan shari'a ke nema ko? Eh, saboda haka shine ma'anan yahdi billahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Allah yana shirin da masu neman shari'a zuwa ga hanya na kuɓuta, manahij, abubuwan da Allah ya tsara da in ka bi su zaka kuɓuta, sai Allah ya nuna ma. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, kuma zai fitar da su daga dufai na kafirci ila an-nur, zuwa haske. Nan ana ce ma wannan tsarin isti'ara, domin idan mutum yana kafirci ba a cikin duhu ɗin irin duhun da muka sani ake samun shi. Ka iya samun ma ƙasashen kafirai yanzu sun fi ko'ina haske ko hasken wutar lantarki. Wasu ƙasashen musulmin ma za ka su cikin duhu. Da aka ce ana fitar da kafirai daga duhu zuwa haske, wannan haske ne na ma'ana, tashbihi ne aka yi, kamar shabbaha al-kufra biz zulumat, ya kamanta kafirci da zuhu. An gane ko? Summa hazafa al-mushabbah, sai ya shafe mushabbah. Summa tunusi tashbih, sai aka manta da cewa tashbihi ake, ala tariqil isti'ara tasrihiyya. Wannan shi ake cewa isti'ara tasrihiyya, a shafa mushabbah a bar mushabbah bihi. An gane ko? Haka ila nur, haske, kaman ya ce al-iman kan nur, imani kaman haske yake, bi jami'i al-ihtida ila al-ghaya. Abin da ya hada imani da haske shine kowanne yakan kai ka inda kake so ka kai. Kamar yadda mai tafiya cikin haske baya bacewa, haka wanda yake kan imani baya bacewa. Summa hadafa al-mushabbah bih, summa tunusi at-tashbih ala tariq isti'ara tasrihiyya. Ina fata an gane. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idnihi, da iznin Allah. Wannan iznihi al-kauni, in Allah ya ga dama mutum shirya sai ya shirya. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, sai Allah ya shirya da su zuwa ga hanya madaidaici. Allah shirya da mu. Sai Allah ce
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Na'am.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح، إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wataala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Lalle wanda suka ce Allah shine Isa dan Maryam kafara, sun kafirce. Kaji saraha ko? Ba wani ɓoye, kafirai da su. Saboda suna cewa an samu ittihad ko kuma hulul. Ma'anar ittihad, da Allah da Isa sun haɗe sun zama abu ɗaya. Shine ma'anar lahut da nasut. Lahut allantaka da nasut da mutantaka sai suka haɗe suka zama abu ɗaya. Saboda Allah shine Isa, Isa shine Allah. Ko kuma hulul, Allah ya sauka ya shiga jikin Annabi Isa ɗin. Wannan dukkan shi kafirci. Allah ce lalle sun kafirta. Kul, ka ce musu, kaga wannan ai ba ƙaramin cin gyara ba ne ko? Ka zo ka samu mutanen da shekara 600 suna kan addini, ana ganin masu ne masu ilimi. Kai ka fito cikin al'ummar da Ba su da karatu, ba su komai, ka ce kai kun kafirta, aqida ku ba daidai bace. Kuma lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil, baka kan komai, kuna kan ban shiririta ne in dai ba kun tsayu akan at-taura da injila ba. To kuma zalla ya fito fili ya gaya musu cewa sun kafirta. Yace qul fa man yamliku min Allah shay'an, ka gaya musu waye zai iya mallakar wani abu daga wajen Allah, waye zai iya hana Allah in arada an yuhlika al-masih ibn maryam wa ummuhu, dan Allah yana nufin ya halaka Isa dan Maryam, ya halaka mahaifiyarsa, waye zai iya hanawa? Kai ba su biyu ma, ai su biyu ƙananan alhaki ne. Wa man fil ardi jami'a, da duk wanda suke ban ƙasa gaba ɗaya, idan Allah ya ce zai halaka su, ba fa wanda zai ce bai yadda ba. In ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. In Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku, kawo sababbin halitta. Mulkin Allah ba mulki ba ne ne mai yan majalisa. Shugaba ya ta fama da su, ce yana son zai kaza, su ce to sai an yi ƙuri'a. A yi ta fama su ce ba su yadda ba, ko kuma ya yi abin yan jaridu su mai ca, su ta rubutu har ƙarshe ce ya mene ya fasa ko ya ji tsoro. Wani zaman yan jarida kawai in suka yi ma shugaba ca sai ga ya fasa abu. Suna ce ma jarida al-sultatul rabi'a, makaman mulki na huɗu a demokradiyyance. Akwai ɓangaren zartarwa, shine makama ta farko. Akwai ɓangaren tashri, ɓangaren sa dokoki, su ne makaman mulki ko madafan mulki ta biyu, yan majalisu. Sai ɓangaren shari'a, su ma suna cewa wai zaman kansu suke, shugaban ƙasa ba zai iya musu katsalandan ba, su ne madafan mulki ta uku. Suna cewa duk da ba a tare an naɗa 'yan jarida ba, 'yan jarida su kuma madafan mulki ce ta huɗu. Su ma haka a watsa ɗin in suka ga dama za su iya hana shugaba yin wani abu. Kuma yana faruwa a ƙasashen Turawa har ma da irin Najeriya. Ƙiri-ƙiri shugaba yana so ya yi abu, musamman in ba ya sa aka yi sa shugaba mai tsoro, ga abun ya san alkhairi ne, amma saboda yana tsoro 'yan jaridu su sashi a gaba ya ce to an fasa. Ba son shugaba mai rauni, shugaba ana son ya zama mara tsoro, a ta surutu kuma ya yi abin da zai. To Allah ba haka ba ne, in Allah ce zai yi abu ba wani ɗan jaridan da zai iya rubutu, ba wata majalisa da za ta ce to sai ta zauna ta yi ƙuri'a, balantana kuma wasu alƙalai. Shi Allah ce fa man yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Waye zai iya hana Allah idan yana son ya halaka Isa dan Maryam, ya halaka mamarsa, ya halaka duk wanda suke duniya? Ba wanda ya isa. Saboda me? Domin lillahi mulku samawati wal ard. Domin Allah shi kadai yake da mulkin samai da kasai. Saboda dama akan taka ma mutum burki ne lokacin da zai yi tasarrufi a mulkin da ba nashi ba. To a lokacin sai a ce a ai ba naka ba ne, ko kuma abin da tarayya akai ba nashi ba ne shi kadai, sai abokan tarayya su ce sai a. Amma Allah sammai da kasai da abin da ke cikin mulkin shi ne shi kadai, ba wanda ke da tarayya. Wani alladhina za'amtum min dunillah fala yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahu fihima min shirkin wama lahum minhum wama lahu minhum min zahir. Allah ya kore duk wani nau'i na a ce akwai hannun wani a cikin kayansa. Ka ce su kira wanda suke zaton cewa sun cancanta a kira su kowa bayan Allah. La yamlikuna misqala dharratin fi samawati wal ardi, dukkan wayannan ababan ba su mallaki ƙwayar zarra ba a ƙasa ko a sama. Ala wajhil istiqlal kenan. Allah ya kore wani ya keɓanta da mallakan wani guri ko ƙwayar zarra ce daga nan zuwa nan nawa ne. Fiye da shekara 1000 ba iyaka Allah yake shela cewa sama da ƙasa tasa ce. Har yanzu kaji wani ya motsa ya ce a banda da ƙasa kaza, ba mutum. Har yanzu kowa ya shiru, ba wanda ya ce gaskiya mu muna da ja, za mu je kotun duniya. Daga iyakar ƙasa kaza zuwa iyakar ƙasa kin bincike ya tabbatar ba Allah ba ne ya halicce shi. Akwai wanda ya wannan maganar? Kowa ya tsiko? To waye kenan ba Allah ba? Ba kowa, kowa ya ji tsoro. Kullun ana maimaitawa. Ka san ko a alƙalanci aka ce idan mutum ya zo gidanka ya zauna, ya ce gidan nan nawa ne fa, kana ji shi kai shiru. Ya zo ya fenti, In ya ga dama ya canza fenti, ya rushe nan, ya buga nan, yana ta gyare-gyare, kana kallon shi. Aka ce har yi shekara 10 yana da awar gidan nashi, yana gyare-gyare. Kai kuma ka san ba nashi ba ne, kuma kai shiru. In ka je kotu, alƙali zai watsi da shari'a ne. Ka san ba nashi ba ne, kai shiru. Shekara 10, wannan shirin da kai kaman ka yadda mene nashi. Haka wasu malaman fiqh suka ce, in ka yadda aka yi tasarrufi a kayanka shekara 10 baka ce komai ba, to ka yadda cewa ba naka ba. To Allah fiye da shekara 1000 yana shaida cewa saman nan da ƙasa tashi ce, kuma yana yayin da ya ga dama da ita. Yau ya ruwa, gobe ya ƙi ruwa, jibi ya sanyi, ko mutum ne ke sanyi. Akwai wanda ba sa son sanyi ko? Amma kuma dole a yi sanyi, ko kana so ko ba ka so. Ashe garin ba naka ba ne. A yi sanyi sai dai ka je ka nemo rigar sanyi, a yi zafi sai dai ka siyo janareto, ka kunna fanka, a yi ruwa ko kaɗi ko kaso, ka fito ka buɗe rumfar kasuwa, mai abin mai duka ya ce ba za a ci kasuwar ba, ya kwaso ruwa ya yi tarwa. Sai dai mutum bai da imani ya tsaki, oho dai baka saka hana ruwan ya zo ba. Awalam yaro anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, in ya ga dama ya rubuza wata ƙasar, ai girgizar kasa. Mutum yana kan mulki, Allah ya kashe shi, ce ya mutu. Uba da 'ya'yan shi 'yan shekara 8, shekara 2, ya kashe shi ya bar 'ya'yan. Duk wannan tasarrufin akwai wanda har yanzu akwai wanda ya ce abin da ake bai dace ba, ko aka ce a yi zanga-zanga, mu fa abin da ake mana, marayu sun yawa a garin nan, ba wanda ya sani. Wannan tasarrufin da Allah yake, kashe wannan ya raya wannan, ya ba wannan mulki, ya ɓace mulki, ya turo sanyi, ya turo zafi, ya kawo ruwan sama, duk abin da yake nuna kuma ce nawa ne, kuma kowa ya shigo. Kuma idan kewayo ya kewayo kanka, kai ma a rugurguza ka, dole ka yadda. Inna nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum, ce mu muka halice su ko muka tsananta kamu. Dan adam yana ganin wai yana tsalle yana shan iska, wallahi a keji kake. Wannan duniya kamar keji ce, ba saka fice ba. In sata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu. In kai zuciya ka bar duniya ka je wata duniya, akwai inda zaka iya zuwa? Ba inda zaka je. Duk yanda ka ji haushi kana nan a wannan duniyar. Ran da Allah ya ga dama ya turo malaika ce kamo mun shi, ko ba inda zaka gudu. Kun ga wannan shine ma'anan lillahi mulku samawati wal ard. Wannan aqida ce mai girma. Wama bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, yakhluqu ma yasha, yana halitta abin da ya ga dama. Ma kana lahumul khiyara ko? Allahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahumul khiyara. Allah yakan halicci abin da ya ga dama, ya zabi abin da ya ga dama. Kwata kwata dan adam bai da zabi. Baka da zabin yaushe zaka zo duniya, baka da zabin yaushe zaka bar duniya, baka da zabin yaushe zaka yi rashin lafiya, baka da zabin yaushe zaka warke, baka da zabi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. To da Allah ina da Isa dan Maryam yake lokacin da Allah yake wannan ayyukan? Ana ta wannan ayyukan tun kafin a shigo, yanzu kuma ba shi ba dure shi, yana can sama, Allah ya girmama shi. Allah yana ci gaba da mulki shi kadai. Kaga in ba hauka ba, Allah yana mulki shi kadai, ka riƙe wani ce zaka bauta masa, alhali ka tabbatar Allah shi yake iko shi shi kadai tun kafin a san za a haifi Isa dan Maryam da mamarsa. Allah ke juye duniyar nan. Kai lokacin mutanen wancan zamanin inda za a ce musu kun san Isa, cewa ya Isa ba mu san shi ba. Ko sun san shi? Wanda suka rayu a zamanin Annabi Musa da Annabi Nuhu da Annabi Dawud, ko kuma daga can Annabi Hud da Annabi Salih, sauran annabawa sun san Annabi Isa, sun san Maryam. In za su roƙa wa suke roƙa? Allah suke roƙa. In mutum bai da lafiya a wancan zamanin wa zai kira? Allah. In an ce ka kira Isa zai ce waye Isa? Ba wani abu sunan shi sunan Isa. To bayan kuma annabi an haifi Annabi Isa, to ji mulki ma Allah? To ai ko jin mulki ma jin mulkin ai bai ci nasara ba, ko ya ci nasara? In ma jin mulkin yi balanta da bai jin mulki ba, har yanzu dai Allah shi ake kira. Yasa Allah ya kawo Annabi Isa din kuma ya ɗauke shi, ba shi ba motsin sa. Saboda ku ko Allah tunda aka halarci duniya shine Allah, har yanzu shine Allah, har gobe shine Allah. Saboda in kana son zaman lafiya ka bi Allah kawai. Allah sa mu dace. Sai Allah ya ce me?
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
Na'am.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم؟
Na'am.
بل أنتم بشر ممن خلق.
Na'am.
يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Na'am.
ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما. وإليه المصير.
Allah subhanahu wataala ya ce to ga wani kasassaba kuma da Yahudawa suke. Musulunci yana saisaita su, yana gyara musu zama, yana cin su gyara akan kurakuransu na ilimi. Ya ce wa qalat al-yahudu wan nasara nahnu abna'ullah. Da Yahudu da Nasara suna cewa ai mu ne ƴaƴan Allah, saboda a cikin mu ake aiko annabawa, wa ahibba'uhu, kuma mu ne masoyan Allah. Daga ce a ba haka ba ne. Qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. To dan me yake muku azaba da zunubanku? In yana son ku kuma ku ne ƴaƴan shi, ai ba zai muku azaba. Kuma a tarihin kun san Allah ya sha muku azaba, ko azabar ta kai tsaye, ko azabar ya daura wasu arna akan ku. Kuna da awar ku musulmi ne, amma ku saba ma Allah, sai Allah kawo wasu maguzawa sai su dandana muku kuɗin. To ya ka yake muku azaba saboda laifin ku. Bal antum basharun mimman khalaq. A'a, ku ba komai ba ne, ku mutane ne mimman khalaq, cikin abin da Allah ya halitta na halittinsa. In kun bi Allah, to sai Allah ya gafarta muku. In kun saba mai, ya muku azaba. Ba ku da alaka da Allah wacce ta wuce kasancewar ku bayin Allah. Ba wani wanda yake ya dan zoba shi ba bawa ba ne. A kowa alaka shi da Allah alaka ce tsakanin mahalicci da abin da aka mene halitta. Antum basharun mimman khalaq, ku mutane ne cikin dimbin mutanen da Allah ya halitta. Yaghfiru liman yasha, shi ko Allah yakan gafarta ma wanda ya ga dama cikin mutanen da ya halitta, idan mutum ya yi aikin da ya kamata a gafarta mai din. Wa yu'adhibu man yasha, kuma yakan yi azaba ga wanda ya ga dama idan ya yi abin da za a mai azaba. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Wa ilaihi al-masir, kuma zuwa gare shi makoma take. Duk an gama abin da za a yi, da wanda ya ce ya yadda da wanda ya ce bai yadda ba, to duk za su koma wajen Allah. Dadinta kenan ko? Ka ce baka yadda ba, to in an ce ka koma wajen Allah kuma dole ka koma. Shi yasa wani malami ya ce ma wani bawan Allah yana sa'a ma Allah, ya ce in ba za ka tuba ba to ga shawara, in mala'ika mutuwa ya zo ka gudu. Shine kawai shawarar da zan baka. Ya ce ina zan gudu? Ya ce to ba za ka gudu ba, eh, ka daina cin abin da Allah ya halitta. Da abin da ka san Allah ne ya halitta kada ka taba mai kayansa, to sa ka saba mai yadda kake so. Eh, wannan ma ba zai yi, ni fa musulmi ne, ina zan samu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi ko? To ka ɓoye, ka shiga lungun da ka san bai ganin ka. Yace shi ma ba zai yi. Ya to amma baka jin kunya, kana kan kasarsa kuma ka ci abincinsa kuma ka saba mai, kuma in ya ce a kama ka ba za ka iya guduwa ba. Ai dole ka nemi sulhu in kana da hankali ko? To Allah shi sa ce wa ilaihil masir, zuwa ga Allah makoma take. Yanda aka ce aka mutum wazi yaki ka rabu da shi, a ƙwarar da za ka kai shi gaban Allah. Sai Allah ce
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ahlul kitab, har yanzu dai ana ƙara kiran ahlul kitab, ya ku wanda aka baiwa littafi, qad ja'akum rasulun, hakika manzanmu ya zo muku, yubayyinu lakum, yana muku bayani, ala fatratin minar rusul, ay ba'da fatratin minar rusul, bayan yankewa da aka samu na manzanni. An samu lokaci mai tsawo ba aiko wani manzo ba.
Malamai sun yi magana tsakanin Annabi Isa daga ran da aka ɗauke Annabi Isa ya yi sama zuwa ran da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zance mafi inganci shekara 600 ne. Shekara 600. Akwai wasu maganganun, wasu ce 540, wasu ma sun kai shi har 620, wasu ma sun ce 900, amma dai magana ta tafi ƙarfi tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 600. Shi ake ce fatara ko zamanin da aka samu yankewa, aka daɗe ba aiko wani annabi. Isa Imam Bukhari ya rawaito hadisi yana cewa inna awlan nasi bibni Maryam la'ana laysa baini wa bainahu nabi. Manzo Allah sun ke cewa wanda fi kowa cancanta da Isa dan Maryam cikin annabawa ni ne, saboda tsakanina da shi babu annabi. Duk da wasu malaman tarihin sun yi ƙoƙarin kawo cewa an samu wasu annabawa, Ibn Kasir ke cewa wannan hadisin yana raddi ga wancan maganar, kamar da Al-Quda'i ya ambata cewa akwai wani annabi sunan shi Khalid ibn Sinan. Khalid ibn Sinan. Wannan bai tabbata ba cikin ingantattun hadisai. Tsakanin Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu annabi. Isa sanda annabi ya bayyana, ya bayyana a lokacin da ake matuƙar buƙatarsa. Duniya ta rikice, ana ta shiririta, ana ta hauka. Daular Farisa da Rumawa suna ta hauka, su ne da masu mulki, ana ta jahilci. Can Indiya da China su ma suna nan suna ta hauka su. Babu kan gado duniyar. Duniya ce ta zama ta masu ƙarfi. Ita duniyar ta zama kamar daji. Kasan daji in kana so ka zauna lafiya sai kana da ƙarfi ko? In ba ka ba kullum kuna ɓoye-ɓoye da zaki da damusa. Ko ruwa za ka sha hankalinka a tashi. To a wancan zamanin duniya ta zama haka. Larabawa suna nan sun haukace, suna bauta ma gumaka, suna cin mushe, suna shan jini, suna ainihin birnin ya mace, hauka iri-iri. Imam Ahmad ya rawaito hadisi mai tsawo, daga cikin hadisi abin da ke cewa inna Allaha nazara ila ahli al-ardi famaqatahum arabahum wa ajamahum illa baqaya min bani Isra'il. A wani lokacin Allah ya yi dubi ga mutanen ban ƙasa gaba ɗaya, duk ya kyamace su saboda irin abin da suke. Larabawa da wanda ba Larabawa ba duk Allah subhanahu wataala ya kyamace su saboda an lalace. Illa baqaya bani Isra'il, sai wasu 'yan tsiraru su ma ba duka ba cikin bani Isra'il wanda suke kan addinin Annabi Isa akan tauhidi ba su canza ba. A nan ne Warqa bin Nawfal ya je ƙasar Sham ya samu addinin Kiristanci wanda yake ba a gurɓata shi ba. A nan ne Salman al-Farisi ya ta yawo, in ya je wani malami na Kirista in zai mutu ce to irin mu babu da yawa a duniya, ka je gurin malam wani. Su kansu cikin Laraba an samu Hanifiyun kamar Qus bin Sa'ida, kamar Zaid bin Amr bin Nufayl, su ma duk sun kyamaci bautar gumaka. Amma in ka cire wayannan, dir duniya an yamutse zalunci. Mata ma akwai ƙasashen da ake ganin mace mutum ce ko ba mutum bace, ba a ba mata gado. To ana cikin haka sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo shari'a, sai duniya ta natsu. Shine mana ala fatratin min ar-rusul, lokacin da an yanke ba manzo, duniya ta yamutse, ana matuƙar buƙatar a samu manzo. To sai kuma ga manzon ya zo, wanda suka fara bin shi sai suka samu canji wanda yake a tarihin duniya ba a taɓa samun canji irinsa ba. Sai aka aiko shi cikin mutanen da suka fi kowa lalacewa da rauni da jahilci, amma cikin shekaru 10 sai ya canza su, suka fi kowa ilimi, suka fi kowa adalci da halaye masu kyau, suka fi kowa sanin ya kamata, suka fita duniya suna tallata addini, suka zama ustazan duniya, su suke koyar da mutane wayewa. A ta tsarki, duniya bata san tsarki ba. An samu wasu kiristoci sun ce a daina tsarki, tsarki ya ci karo da imani, in ka je kana wanka to ai kai kana son duniya da yawa, ya za ka yi wanka, wannan son duniya ka yayi yawa. Sai ga mutum ya shekara 40 bai taɓa ruwa ba. Aka zo aka kawo tsarki da alwala da wankan janaba da waye da waye, aka koyar da mutane. Su ma Laraba aka hana su cin mushi, aka hana zalunci da sauransu.
To shi sa Allah ce fatratun minar rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Kada ku zo kuna cewa ran tashi alkiyama ma ja'ana min bashir, ba wani mai bishara da ya zo mana. Wannan min din za'ida ce da ta'kidin nafi. Isa bashir zaka iraba shi a matsayin marfu'ul majrurul lafzi marfu'ul mahall, ay ma ja'ana bashir, da gargaɗi bin mai bishara bai zo mana ba. Ba ana son a yi mubalaga sai ka ce min bashir, wani mai bishara ko ya yake bai zo mana ba. Wala nadhir, balantana ko mai gargaɗi. To Allah ce ya yanke uzurinku, qad ja'akum bashirun wa nadhir, hakika mai bishara ya zo muku, mai gargaɗi ya zo muku. Ba wanda za a tashi lahira ce shi bai ga kowa ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Daga cikin ikon da yake da shi, yana da ikon ya aiko annabi, kuma yana da ikon ya ba da lada ga wanda ya biyayya ga annabi, kuma yana da ikon ya ikuba ga wanda ya saba wa annabi. Allah kiyaye. Za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Kafin mai addu'a yau shine rana na biyu. Ku tashi da sauri cikin taimakon da ake nema na zuwa prison. Da mu ce za mu nemi taimako kwana 3. Jiya an samu 18,170 in ban manta ba. To gaskiya an yi ƙoƙari, ana saka da alkhairi. To ka yau ma a ƙara taimakawa. Ko a kai da 18 ɗin ko kuma a wuce ko? Ko ba ka ba ne? A ƙara. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.